Kaman Ibn Daqiq al-Eid a cikin Ihkam ya tattauna wannan matsala cewa idan mutum ya tashi yin sallah, mamunsa mutum ɗaya ne, sai ya zo ya tsaya a gefen shi na hagu, sai aka yi sallar a haka, to shin ya matsayin sallar wannan mamun, ta yi ko bata yi ba? Maganar da malamai suka fi rinjayarwa shine suka ce sallar ta yi tare da karhanci. A hakan ma fa idan ma limamin ya sani kuma mamun ya sani, ni liman na san cewa a ne kamata a tsaya, mamu ya san a ne kamata ya tsaya inda gani sai shi ne, amma mamun sai ya zo ya tsaya a nan, ban hana shi ba, ni ma na bar shi ya tsaya a nan, shi ma ya tsaya a nan, muka yi sallar mu haka, sallar ta yi amma an aikata makaruhi. Ba za a ce wai dan ya tsaya a hagu na sallar ta lalace ba, ai bai daga shafin da yake bata sallah ko da haka sallah ta yi amma da karhanci. Idan kuma shi limamin ma bai sani ba, mamun ma bai sani ba, sallar ta yi bila karaha saboda ba su sani ba tukunna, an gane? Da haka sallah tana inganta ƙwarai da gaske. Malamai suka ce yanzu idan mutum kuma ya jera da matarsa suka yi sahu, matarsa ce ko muharramarsa ko mamarsa ko ƙanwarsa ko yarsa, suka haɗa digadigai aka da sahu a daidaita a daidaita aka daidaita, shi ya ɗauka ana haɗa sahu da mace, suka daidaita, ba da suka tashi daidaita amma kuma sai aka kuskure, kuma matan ma sai ta tsaya a hagunsa. Kuna sannan kuskure biyu ba, gashi ya jera sahu da mace kuma ta tsaya a hagu. Suka sallar ta yi ko ba ta yi ba? Nan ma suka ce sallar ta yi ma alkaraha ta yi. Hasali ta mace ba ta jira namiji, dama a baya take tsayawa, za ta tsaya a bayan ka, nisantan ka a baya, ba ta zuwa kusa da kai ma, ba za ta kusa da kai ba. Imam Shafi ya ce amma kuma idan fa a daidaitawa da suka yi, suka haɗa jiki, suka haɗa diga digi da diga digi, sai ya ji wani abu, to wannan kuma yana kaiwa zuwa ga in wani abu ya fita a jikin sallar ta lalace, an gane? Amma abin da suka aikata sallah ta yi ma karaha. A wannan yake ƙara tabbatar mana idan mutum zai.